إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أيها الإخوة في الله، إن من رحمة الله بأمة محمد صلى الله عليه وسلم أن شرع لهم مثل هذه المواسم التي تضاعف فيها الأجور لقصر أعمار أمة محمد صلى الله عليه وسلم. لذا فلا تغفل عبد الله، فلا تكن من الغافلين، لأن الغفلة عن هذه المواسم لا تحمد مغبتها، بل اغتنم الفرص في هذه المواسم. قدم لنفسك توبة صادقة مشتملة على استغفار في سجودك بسيد الاستغفار وأمثالها. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما نقول ونسمع. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وأشهد أن الصحابة أبر هذه الأمة قلوبا، وأعمقها علما، وأقلها تكلفا، وأقومها هديا، وأنهجها نهجا، قوم اختارهم الله لصحبة نبيه، ألا فاعرفوا لهم قدرهم فإنهم على الهدى المستقيم. ‘Yan uwa musulmi, bayan godiya ga Allah, ga salati ga sallallahu alaihi wa sallam, lalle ne na daga cikin rahamar Allah da al'ummar Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, Allah ya tsaga musu. Bayan godiya ga Allah, ga salati ga sallallahu alaihi wa sallam, lalle ne na daga cikin rahamar Allah da al'ummar Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, Allah ya tsaga musu irin wannan kwanakin da irin wannan watannin masu tarin albarka, irin wannan lokutan masu tarin albarka wanda ake linka lada a ciki, linkin balinkin, ba dan komai ba, dan ƙarancin shekarun al'ummar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan galibi al'umman da suka gabace mu, za ga mutum zai shekara dubunnai mala a duniya, amma al'ummar Muhammad sallallahu alaihi wasallam duk gudun da aka yi, malam, ba za a wuce shekara 70 ba, galibi ba sa wuce shekara 70. Da haka Allah ya tausaya ma al'ummar Muhammad, sai ya tsaga musu a cikin lokutansu na watanni da shekara, ya tsaga musu irin waɗannan ibadun malam, wanda ibadu wanda ya ribance su yanda Allah yake so, yanda kuma Allah ya tsara, zai tsira cikin wannan kankanan lokaci, sai ya tsira wanda suka yi shekaru dubunnai a duniya. Da haka ɗan uwa musulmi, kadda ka gafala akan irin waɗannan garaɓasar malam, dan gafala akan irin wannan lokutan da irin waɗannan watannin masu tarin albarka, ɗan uwa musulmi, ba ƙaramar asara ba ce. Asara ce mai girman gaske, ɗan uwa musulmi, asara ce mai girman gaske. Ba ka gane kayi asara da ka tafka asara, baka da wayo, sai an shigar da kai kabari, ɗan uwa musulmi. Dan haka, ɗan uwa musulmi, ka ji tsoron Allah, ka ɗaura ɗamara dan a gudu tare a tsira tare. Ka ribanci daman da Allah subhanahu wataala ya tsaga maka a irin wannan lokutan, wannan watar da kuma Ramadan wanda zai gabata.
Ka ƙaddamar ma kanka, ɗan uwa musulmi, yawan tuba zuwa ga Allah, kuma tubar ta kasance tubar magaskata, ɗan uwa musulmi, dan akwai tuban maƙaryata, ɗan uwa musulmi, wanda bakin yana istighfari amma zuciyar fanko ne malam. To da haka ɗan uwa musulmi, ka ji tsoron Allah, ka tausaya ma kanka, ɗan uwa musulmi, dan Allah yana tausayin ka idan kana tausayin kanka. Ka tausaya ma kanka a ɗaura ɗamara, ɗan uwa musulmi, dan a gudu tare a bar a tsira tare. Dan in kai wasa za a barka ba, kuma nadamarka babu wanda ya sai goge maka ita, ɗan uwa musulmi. Ka kaddamar ma kanka, ɗan uwa musulmi, musamman a wannan lokutar, a wannan watannin masu tarin albarka, tuba, tuban magaskata wanda ta ƙunshi, ɗan uwa musulmi, yawan neman afuwa da gun Allah, musamman a sujuda. Babu inda kake samun kusanta ka zo dab da Allah Ubangijinka kamar in ka faɗi kai sujuda. To ɗan uwa musulmi, ka ribanci damar ka in kai sujuda, ka yawaita addu'o'i kamar haka, ɗan uwa musulmi, kamar shugaban istighfari, shugaban istighfari. Ka yawaita tuba a cikin waɗannan watannin, la'alla Allah in ya tausaya maka zai karɓi tubarka, ya kimtsa maka a tunaninka yawan da'a a gare shi da yawan jin tsoronsa malam. Allah ce, "Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana." Allah ce duk wanda suka ba da ƙoƙari suna son a ganar da su inda aka dosa, Allah ce mun yi alkawali za mu ganar da su inda aka dosa, kuma za mu ɗora su akan daidai. Wallahi ɗan uwa musulmi, in kai sakaci to Allah mawadaci ne akan ka, ɗan uwa musulmi. Ka yawaita sallan tuba a wannan watannin, raka'a ce biyu zaka, ɗan uwa musulmi, kuma in kai sujuda ka yawaita wannan addu'a: Allahumma anta rabbi, kace ya Allah kai ne ubangiji na, anta rabbi, Allahumma anta rabbi la ilaha illa ant. Allah babu wanda ya cancanta a bauta masa Allah sai kai. Khalaqtani, wanda ka samar da ni, wa ana abduka, kuma Allah ni bawanka ne. Wa ana ala ahdika, kuma Allah ina akan alƙawalinka. Ka san da cewa ɗan uwa musulmi, da Allah ya samar da Adam, sai da ya cire zurriyarsa baki ɗaya daga tsatsan Adam, ya musu magana kai tsaye: shin za ku kaɗaita ni? Muka ce Allah ba ja, za mu kaɗaita ka. To ka san da wannan alƙawalin tun fil azal, ka riƙe wannan alƙawalin tsakaninka da Allah. A nan kuma sai ka zo ka jaddada, ka tabbatar, wa ana abduka wa ana ala ahdika, a'udhu bika min sharri ma sana'tu. Allah ina neman tsari, ina neman tsarinka daga sharrin da na aikata. Dan uwa musulmi, sharrin da kake aikata in baka nemi tsarin Allah zai kona ka a kabari. Ka yawaita neman tsarin Allah daga sharrin kanka, dan uwa musulmi, dan innan nafsa la'ammaratun bisu. Ranka da gangan jikinka sun fi karkata zuwa ga abin da Allah baya so. To ka yawaita neman tsarin Allah daga sharrin kanka, daga sharrin abin da ka aikata, dan uwa musulmi. Abu'u laka bi ni'matika alayya, Allah na tabbatar maka da ni'imominka wanda ka mini, ni'imominka Allah suna da yawa a kaina. Kaga kalamomi ne wanda suke cike da tauhidi, wanda Allah shi ya tsara su, ya saukar da su akan manzo dan ya isar da wannan kalaman zuwa gare mu. Abu'u laka bi zambi, Allah kuma na tabbatar da cewa ni ɗin nan bawa ne gajiyayye, mai kasawa ne ya Allah. Dan haka Allah faghfir li, Allah ka gafarta min, ka min afwa, dan babu wanda yake da wannan matsayin in ba kai ba. Wannan kalaman, dan uwa musulmi, idan ka cika maimaita su, sai Allah ya tausaya maka, dan uwa musulmi, sai ya karɓe ka da hannu biyu. Annabi ce in ka gaskata Allah, Allah zai gaskata ka. Amma idan ka tsaya kana wasa, dan uwa musulmi, to Allah mawadaci ne akan ka, dan uwa musulmi. Dan uwa musulmi, wannan addu'o'in ka rinka yin su a sallarka da zuciya wanda take cike da baƙin ciki, take cike da mi nadama akan sakacin da kai cikin wajiban da Allah ya ɗora maka, akan kuma sakacin ka gami da mi kurakuran da kake aikata. Allah yana son irin wannan zuciyar, qalbun mahmum. Allah yana son irin wannan zuciyar. Allah baya son bawan da yana addu'a da bakinsa amma zuciyarsa fanko ne. Allah baya son haka, dan uwa musulmi. Ka roƙi Allah da zuciyar take cike da baƙin ciki, mai komawa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Idan kai addu'a da irin wannan zuciyar, Allah zai karɓe ka da hannu biyu.
Kuma haka ɗan uwa musulmi, ka yawaita a cikin addu'o'inka, ɗan uwa musulmi, ɗoriya akan wannan addu'ar da kuma Allahumma inni zalamtu nafsi zulman katira. Allah, ni na zalunci kaina. Allah, ni kam Abubakar, babu mutumin da annabi yake ƙaunarsa ƙauna ta kud da kud kamar Abubakar. Yace ma manzon Allah, ka keɓanta ni da wata addu'a wanda zan riƙa maimaita ta, ya manzon Allah. Sai manzon Allah ya ce ka yawaita a cikin sallarka, Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathira. Ya Allah, ni kam na zalunta kai na zalunci mai dimbin yawa, kuma wala yaghfiru dhunub, babu kuma Allah wanda ya cancanta da wannan matsayin na yamin afuwa gami da kurakuran da nake aikata, gami da sakacin da malam nake da a cikin addini, illa anta, Allah sai kai. Allah, wannan matsayinka ne. Dan haka faghfir li maghfiratan min indik. Dan haka Allah, ka mini afuwa na musamman da ɓangaren ka. Allah, ko da ban kai wannan matsayin ba, Allah kai ka cancanta da wannan matsayin. Irin wannan kalaman, dan uwa musulmi, idan ka cika maimaita su, sai Allah ya tausaya maka, dan uwa musulmi, ya nagartar da kai, ya shigar da kai a cikin rahamarsa. Amma idan ka cikin ƴan ba ruwan mu, ka nuna isa, to Allah babu abin da yake kyama kamar isa. Iblis fa, Allah ya ce kai ma Adam sujuda, ya ce ai na fi ƙarfin Adam, sai Allah ya tsine masa. Malam, ya nuna isa, Allah ya tsine masa. To dan uwa musulmi, kadda dan uwa musulmi ka kasance cikin gafalallu wanda ayyukansu suna nuna isa ga Allah, sai Allah ya banza da su, dan uwa musulmi, ya mantar da su irin wannan ibadun, ba sa gane, ba su da wayo, sai sun shiga kabarin. Dan uwa musulmi, irin wannan addu'an ba addu'o'i ne wanda zaka bar su a haka kurun su wuce. Dole ne ka dukufa in kana son ka samu rahamar Allah a kansu, dan uwa musulmi, ka rinka maimaita su. Kuma addu'a, dan uwa musulmi, idan kai addu'a, kada ya kasance, dan uwa musulmi, harshen ka ya addu'a, zuciyarka ta kudurce kawai. Ka rinka maimaita su. Kuma addu'a, dan uwa musulmi, idan kai addu'a, kada ya kasance, dan uwa musulmi, harshen ka ya addu'a, zuciyarka ta kudurce kawai, amma baka yi abin da Allah zai shigar da kai a rahamarsa ba, baka bar abin da Allah zai kare ka daga azabarsa ba. In kai wannan addu'ar, Allah ya ga aikin da gaske, dan uwa musulmi, da gaske kana ƙaunar rahamarsa, kana yin wajiban da Allah yake so, da gaske kuma kana tsoron azabarsa, ka kaurace ma duk abin da Allah baya so. Dan uwa musulmi, dole ne ya kasance, dan uwa musulmi, ka mu'amalanci Allah ta irin wannan fuskar, dan uwa musulmi, nisantar abin da Allah baya so, haka lazantar abin da Allah yake so da wajiban da, dan uwa musulmi, za su kai ka zuwa ga rahamar Allah. Musamman, dan uwa musulmi, a wannan kwanakin masu tarin albarka, ka dukufa akan ire-iren waɗannan addu'ar. In dai da zuciya guda ɗaya ka gaskata Allah, Allah zai gaskata ka, dan uwa musulmi. Kuma ka yawaita, dan uwa musulmi, a cikin wannan kwanakin da ire-iren waɗannan addu'ar, kuma kada ka daina. Allah ya ce wa'bud rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin. Ka ci gaba da bautar ubangijinka har mutuwa ta zo maka, dan uwa musulmi. Allah baya son mayaudara wanda idan sun shiga matsala za su dukufa akan addu'a, idan buƙata ta biya sai su ja da baya. Ba ma Allah wayo. Ka ci gaba da me? Da yawaita addu'a da salaha da nisantar abin da Allah baya so har mutuwa ta zo maka, dan uwa musulmi. Wannan shine mutumin ƙwarai. Amma wanda idan ya shiga matsala zai dukufa akan addu'a, idan bukatun zai ja da baya, wannan munafiki ne wanda yake bautar Allah akan manufa. Wannan ba zai gama lafiya ba a nan duniyar, balantana a kiyama. Kuma yan uwa musulmi, shi azumi, mu azumci azumin yanda manzon Allah ya umarce mu, a bisa tsarin da manzon Allah ya ɗora mu a kai. Kada mu yi azumi yanda tunaninmu ya bamu ko yanda a garinmu ake yi, dan uwa musulmi. Wannan Allah ba ɗaukan sa azumi. Azumi kai shi yanda Allah ya tsara kuma yanda Allah yake so subhanahu wataala. Annabi ya ce man sama Ramadan imanan wa ihtisaba. Annabi ce duk wanda ya azumin Ramadan a bisa wannan matakan, imanan wa ihtisaba, ya ƙunshi ababe ne kamar haka. Na farko, ɗan uwa musulmi, azumin ka yi shi dan Allah, ba dan lafiyar gangan jiki ba. Wannan rudani ne malam. Wani zai ce azumi in kai zaka samu lafiya, wannan zai baka kuzari. To wannan akwai hadari a cikin wannan lamarin, dan an yi azumin ne ba dan Allah ba. Kai azumin da'a ga Allah, dan umurni na Allah, ba ruwanka da wani lafiya da wani a'a, da'a ce ga Allah. Abu na farko kenan, dan uwa musulmi, kada ka cusa wata manufa a cikin lamarin azumi, tsantsar da'a ce zuwa ga Allah, abu na farko. Abu na biyu, dan uwa musulmi, Ka rinka farin ciki gami da zawwar watan Ramadan. Wannan duk suna cikin matakan imanan wa ihtisaban. A matsayinka na musulmi, ka rinka farin ciki da murna gami da mi gabatowar watan Ramadan dan alheran da ɗan uwa musulmi suke ciki. Kuma ka bar ganin ɗan uwa musulmi watan Ramadan yininsa yana da tsayi, kana Allah Allah watan Ramadan ya ba da baya. In kai haka, watan Ramadan zai rinka kuka da kai. Duk kuma wanda watan Ramadan ya kai kukansa ga Allah, wallahi ba shi ba rabauta, ɗan uwa musulmi. Dole ne kai farin ciki, kai murna. Kuma ɗan uwa musulmi, sama da haka, gabbanka gabaki ɗaya su yi azumi. Ba kuran kai azumi akan abinci da abin sha ba. Shi watan Ramadan watan ibada ne, ba watan ci da sha ba, ɗan uwa musulmi. Dole gabbanka gabaki ɗaya ka sa su yi azumi, ɗan uwa musulmi. Wannan shine sama Ramadan imanan wa ihtisaba. Na farko, ɗan uwa musulmi, harshenka kai ka amfanar da shi malam, kai isti'malin sa game da abin da Allah yake so, yawan karatun Alqur'ani, yawan ambaton Allah su subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Kuma ka kare shi malam daga ashar, ka kare harshenka daga zagi, ka kare harshenka daga kalamin da bai dace da musulmi wa ɗan uwa musulmi. Annabi ya ce ko da wani ya kuskura ya zage ka, annabi ya ce ka ce mashi inni sa'im, ka ce da shi inni sa'im. Annabi ta kadda ka biya masa dan alhurmar watan Ramadan, ɗan uwa musulmi. Haka ganinka, ɗan uwa musulmi, yayi azumi, ka kare ganinka akan abin da Allah baya so, akan kallon tsareci, ɗan uwa musulmi, kallon matan da ba muharramanka ba ne, kallon batsa malam, duk waɗannan haɗari ne wanda suke rusar da azumin mutum, ɗan uwa musulmi. Dole idan ka sai yayi azumi, ɗan uwa musulmi, akan kallace kallace irin waɗannan lamura. Allah ta qul lil mu'minin, Allah ta ace da mu'minai, yaghuddu min absarihim, su kame ganin su sai akan abin da Allah baya so, musamman a wannan watar mai tarin albarka. Jinka, ɗan uwa musulmi, yayi azumi akan abin da Allah baya so. Ka kare jinka daga abin da Allah ba, ka rinka jiyar da jinka abin da Allah yake so, karatun Alqur'ani, wa'azzuka, ɗan uwa musulmi. Dan in kai sakaci game da wannan gabban malam, zaka ji azumin ka a rushe a gun Allah. Dan Allah ya ce inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Dukkanin wannan gabban da harshenka da idanka da kunne abin tambaya ne a gaban Allah. Ka san jawabin da za su ba Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma haka annabi ya ce rubba sa'imin, yawa daga cikin masu azumi, Allah ya kare mu, laysa lahu, ya ce, min sawmihi illa at-ta'ab wal ju'. Annabi ya ce ba su da wani rabo daga cikin azumin su illa bakar wahala da yunwa da kishirwa kawai, ɗan uwa musulmi. Wannan hadisin, ɗan uwa musulmi, ya firgitar da kai, ya hana ka barci, ɗan uwa musulmi, ya hana ka barci. Kuma haka annabi ya ce man lam yada qawla zura wal amala bihi falaysa lillahi haja. Duk wanda bai bar, ɗan uwa musulmi, ashar da zagi da kalamin da bai dace da musulmi da kallace-kallacen da Allah ya haramta da jin kunnen ka abin da Allah baya so, annabi ce to Allah baya buƙatar ka bar abincinka, ka bar abin shanka, ka bar abin sha'awarka. Da kai da wanda ya ci ya sha duk ɗaya kuke abun Allah subhanahu wataala. Wannan hadisan in dai zuciyarka da imani dole su firgitar da kai, ɗan uwa musulmi, su tsoratar da kai. Kuma alamar imani da alamar salaha a azumi, ɗan uwa musulmi, ka rinka jin tsoron lalacewan ayyukan ka fiye da komai, ɗan uwa musulmi. Wannan abin ya rinka firgitar da kai, ya rinka tsoratar da kai game da ababen da za su lalata maka azumin Ramadan. Wannan alama ce ta mumune, ɗan uwa musulmi. Allah sa mu dace. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، دمر أعداءك أعداء الدين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم نفس الكرب عن المكروبين من المسلمين. اللهم نفس الكرب عن المكروبين من المسلمين. اللهم نفس الكرب عن المكروبين من المسلمين. اللهم فرج الهم عن المهمومين من المسلمين. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من شر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونسألك خير ما سألك منه عبدك ونبيك صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما عاذك منه عبدك ونبيك صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم إنا نسألك الرضا، اللهم إنا نسألك الرضا بعد القضاء. اللهم إنا نسألك الرضا بعد القضاء، ونسألك، اللهم إنا نسألك الرضا بعد القضاء. اللهم إنا نسألك الرضا بعد القضاء. اللهم إنا نسألك نعيما لا ينفد. اللهم إنا نسألك نعيما لا ينفد. اللهم إنا نسألك نعيما لا ينفد، ونسألك الرضا بعد القضاء، ونسألك برد العيش بعد الموت. اللهم إنا نسألك برد العيش بعد الموت. اللهم إنا نسألك برد العيش بعد الموت. اللهم إنا نسألك برد العيش بعد الموت، ونسألك لذة النظر إلى وجهك. اللهم إنا نسألك لذة النظر إلى وجهك. اللهم إنا نسألك لذة النظر إلى وجهك والشوق إلى لقائك في غير ضراء مضرة ولا فتنة مضلة. اللهم زينا بزينة الإيمان واجعلنا هداة مهتدين. اللهم اجعلنا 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 هداة مهتدين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا ومن عذاب الآخرة. اللهم واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم اجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم اجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم واحرس دولتنا بعينك التي لا تنام. اللهم اكنف دولتنا بكنفك الذي لا يضام. اللهم واحفظ دولتنا بعزك الذي لا يرام. اللهم إنا نتوسل إليك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى. كل من أرادنا أو أراد دولتنا بسوء أو بكيد فأشغله في نفسه. اللهم اجعل بأس الكفرة والمنافقين بينهم شديدا. اللهم اجعل بأس الكفرة والمنافقين بينهم شديدا. اللهم واشغلهم بأنفسهم عن المسلمين. اللهم واشغل الكفرة والمنافقين بأنفسهم عن المسلمين. اللهم واشغل الكفرة والمنافقين بأنفسهم عن المسلمين. اللهم واحرس ولي أمرنا. اللهم واحرس ولي أمرنا. اللهم واحرس له بطانته. اللهم احرسهم، اللهم احرسهم بعينك التي لا تنام. اللهم اكنفهم بكنفك الذي لا يضام. اللهم احرسهم بعزك الذي لا يرام. اللهم كل من أرادهم بسوء أو بكيد فأشغله في نفسه واجعل تدبيره تدميره يا قوي يا عزيز. اللهم أر هؤلاء الكفرة والمنافقين والزنادقة ومن شاكلهم ومن هو على شاكلتهم أنك ما تشاءه كان وما لم تشاء لم يكن يا إلهنا. اللهم أرهم هذه الأيام. اللهم أرهم هذه الأيام. اللهم فإنهم جحدوا بها واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا. اللهم رد عليك التكلان. اللهم تقبل دعاءنا. اللهم تقبل دعاءنا. اللهم تقبل دعاءنا. اللهم إنا نسأل أن لا تردنا خائبين بسبب ذنوبنا ولا بتقصيرنا في الواجبات. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم فإنا لا حول لنا ولا قوة إلا بك. اللهم وإن لم نكن أهلا لذلك فأنت أهل لذلك، أنت أهل التقوى وأهل المغفرة. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.